Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkanin dangin yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake tsaye da kula da sammai da kasai gaba ɗaya, wanda yake jujjuya ayyukan bayi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad, shugaban manzannin Allah, shugaban halittu gaba ɗaya na farkonsu da na ƙarshensu, da iyalan gidansa tsarkaka masu kyawu, da sahabbansa masu haske, da wanda ya bi bayan su har zuwa ran tashin alƙiyama. Bayan haka, yan uwa masu girma, babban malamin hadisi al-Imam Muslim bin Hajjaj ya fitar da hadisi daga babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa daga manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda malamai ke kira da hadisul qudsi. Allah madaukakin sarki yake cewa: "Ya ku bayina, haƙiƙa inni haramtu zulma ala nafsi." Allah ya ce ya haramta wa kansa zalunci. Allah da iko ya komai, shi ba wanda ya ce dan me Allah ya kaza, amma Allah ya haramta wa kansa da kansa zalunci. Sannan kuma ya ce wa ja'altu bainakum muharraman, kuma kuma bayina na sanya zalunci ya zama haramun ne a tsakaninku, kada ku zalunci junanku, fala tazalamu. A cikin Alqur'ani mai girma ma haka Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: "Inna Allah la yazlimu mithqala dharra", cikin Suratul Nisa ya ce hakika Allah baya zaluntar bayi gwargwadon ƙwayar zarra. Allah baya zalunci. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, in aiki mai kyau kai ma to sai a linka shi, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, kuma daga gare shi ne yake bayar da lada mai tarin yawa. A wata aya cikin Suratul Yunus Allah ya ƙara cewa: "Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a", Allah baya zaluntar bayinsa komai, walakin an-nasa anfusahum yadhlimun, mutane dai su ne suke zaluntar kawunansu, amma shi Allah babu zalunci a tsarinsa. A cikin Suratul Kahfi Allah ya gaya mana yadda za a zo wa kowa da littafin sa ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce: "Wa wudi alkitab", za a ajiye wa kowa littafinsa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, sai kaga wato mujrimai suna cikin halin tsoro, suna cikin halin abin tausayi daga abin da suka samu a cikin wannan littafin nasu. Wa yaquluna, suna cewa: "Ya wailatana, ya kai tanmu, mun shiga uku, mun lalace. Mali hadal kitab, wannan irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin laifi kankani ne ko babba sai ya kiyaye shi. Wannan irin littafi ne, duk abin da muka danyi a duniya duk kankantar su gashi ya rubuta." Allah ya ce: "Wa wajadu ma amilu hadira", duk abin da suka aikata gashi nan an bujiro musu da shi a halarce. Allah ya ce: "Wala yuzlimu rabbuka ahada", Ubangijinka baya zalunta kowa. Allah baya zalunta kowa. Shi yasa sai ya fara haramta wa kansa zalunci, kuma ya haramta wa bayinsa gaba ɗaya su zalunci a tsakaninsu. Wannan ne yasa idan muka duba cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu ga hadisai da dama wanda suka yi bayani akan haramcin zalunci tsakanin musulmai, da kuma wato tabbatar da cewa duk wanda ya san ya zalunci wani to ya mayar da abin da ya zalunta din a kansa. Daga cikin wannan akwai hadisin da babban sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ruwaito, yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tahasadu", kada kuna yi wa junanku hasada, ya ku musulmai. Dan dan uwanka Allah ya bashi wani abu, karka ji haushi, karka damu, Allah ne ya zaɓe shi ya bashi. Hasada ta zama ruwan dare, ba dama mutum ya dan yi wani abu sai dan uwansa yana masa hasada. Tare salim ya ce: "La tahasadu", kada kuna yi wa junanku hasada, haramun ne musulmi yana dan uwansa musulmi hasada. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada dan Allah ya ba wa dan uwanka abu kana burin kai ma wato a ƙwace abin da yake hannunsa kai ka samu. Allah ya ce: "Was'alullaha min fadli", Allah ku roƙe shi, kai ma Allah zai iya baka abin da ya bashi, shi ma ba wayansa ba ne ya bashi. To kada kuna hasada, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala tanajashu, kada kuna yi wa mutane, kuna tunzura mutane akan siyayya, shine at-tanajush. Mutum ya zo suna ciniki da ɗan uwansa, zai sai kaya a wajen, kai kuma kana gefe, dama mai yawa kuma haɗa baki da mai kayan, ana ciniki, wannan abun ₦1,000 za a siye shi, kawai sai ka zo ka ce na siya 1,500, kuma ba siyan za ka yi ba, ba siyan zai ba, kawai dan ya zuga wancan ne magana.
Na siya 1,500, sai ya ce a'a, to yanzu ka ji ma da 500 yake so, kai nawa zaka bayar? Ƙarshe dai haka za a yi ciniki, mai yiwa ya siya a wannan farashin ko kuma sama da haka a ce sai ya ƙara. Wannan shine tanajush, haramun ne addinin Musulunci. Muna kasuwanci kala-kala a yanzu, walau kasuwanci wanda ake yin sa na zahiri ko kuma wanda ake yin sa online, amma sau da yawa ba mu da wato bincike mu ga wai me Allah ya ce mu yi akan kasuwanci, wanne ne halak, wanne ne haram. Ba mu duba wannan a rayuwar mu gaba ɗaya. Mun zama kawai abin da yake halal shine abin da ya zo hannunmu, yake halak yake haram, ba wanda ya damu. Mu ko tun a cikin Ahalari mai littafin ya ce wala yahillahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmullahi fihi. Bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba, kowanne iri ne, sai ya san me Allah ya ce a kansa. Kasuwanci za ka yi, aure za ka yi, cinikayya za ka yi, komai rayuwarka sai da sayarwarka na yau da kullum, shari'a ta yi magana a kai. Shi ne malamin ya ce wa yas'alul ulama, sai ka tambayi malamai. Yau mutum nawa ne in za su yi abu za su kira malami su da Allah malami mai hukuncin kaza, sai bayan an yi abu ya rikice kuma ai ta kiran waya, malam to yanzu ya za a yi? Da can kafin a yi abun baka zo ka tambaya ba. Ya ce wa yas'alul ulama, sannan in ya tashi ba kowanne irin malamai ba, wa yaqtadi lil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kai koyi da malaman sunna, malaman da zaka ji suna qala Allahu qala Rasulullah, ba malaman son zuciya ba, ba wanda duk maganar da zaka ji zai burge kai da maganar wani ko ya sada ka da wani ba. Ka ji maganar malamin da zai ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce. To haka tun a Ahalari abin da ya gaya mana kenan. To shari'a Musulunci ta hana irin wannan cinikin. Wala tanajashu wala tabaghadu, kada kuna kiyayya tsakaninku, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala tadabaru, kada kuna juya wa junanku baya. Mutum yana tsananin buƙatar taimakonka, kana da yadda zaka yi, ka juya masa baya ka tafi. Musulunci bai da wannan ba, haramun ne. Kai ka ce ai kuɗi na ne, amma Allah ne ya baka, ba da shi ka zo duniya ba. Wala tadabaru kenan. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, kada ɗayan ku yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Wani ya zo ya taya kaya, yana jira za a sallama masa, kawai ka zo ka ƙara ka ce na saya kaza. Haramun ne. Ka bari sai sun gama, in ya ga baya so ya tafi, sai ka zo kai ma ka taya, in Allah ya rabanka ne ka siya. Haka shari'a Musulunci ta tsara. Makamancin wannan, Annabi sallallahu yake cewa wala yakhtubu ahadukum ala khidmati akhihi, kad ɗayan ku ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Wani bawan Allah yana neman aure, ana dab da za a yi biki, an sa rana mai yiwuwa, an yi baiko, an yi komai, kawai saboda kana da kuɗi ko kana da dama, kana da wani abu, ka zo ka dira, ka zama late comer, ka saki kuɗi, ka birkita komai. To irin wannan auren zai wuya ya yi albarka, saboda an saba wa Allah tun daga farko. In wani yana neman aure, bai halatta wani ya zo ya nema ba sai ya saki. Musamman an riga an yi baiko, an ce matarsa ce, an gama, kawai jira a kira ɗaurin aure ta yi. Bai kamata wani ya zo ba. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Annabi sallallahu ya ce wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Ya zama kai da ɗan uwanka babu zalunci tsakaninku. Kamar yadda ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ba za ka zalunce shi ba, to duk musulmin duniya ka ɗauke shi a haka, duk inda yake. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, al-muslimu akhul muslim. Annabi sallallahu ya ce musulmi fa ɗan uwan musulmi ne. Wannan ba maganar Laraba bace ko maganar Hausawa ko maganar da ake a cikin gari, hadisi ne na manzo sallam ingantacce. Al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yadlimuhu, ba zai zalunce shi ba, kada ya sake zalunce shi. Wala yakhdhuluhu, kada ya ki taimaka masa, kada ya tabar da shi. Yana tsananin buƙatar taimako, ka kada kai gaba, kuma kana damar da zaka taimaka masa. Ba shi da abincin da zai ci, yana cikin halin rashin lafiya, yana cikin halin tsanani, ya zo ya buƙaci taimako a wajenka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhzuluhu, kada ka hana shi wannan taimakon. Wala yakdhibuhu, kada kana ƙaryata shi. Wala yahqiruhu, kada kana wulaƙanta shi. Wulakanci da cin mutunci Annabi sallallahu ya hana shi. Ma yanzu ya zama al'adarmu, da yake ba mu da tsari, ba mu da doka, kowa sai ya shiga social media ya zagi wanda yake so. Yau duk ilimin mutum, duk darajarsa, duk mulkinsa, bai wuce wani ya shiga social media wanda ɗan ɗa ne gare shi ko jikawa, ya zage shi, ya ci mutuncinsa. To wannan haramun ne addinin Musulunci. An sallama ce wala yahqiruhu, kada ya wulaƙanta shi. Attaqwa ha huna, an sallama ce tsoron Allah fa a zuciya yake, ba a girman rawanin mutum yake ba, ko a girman babban rigarsa, ko a girman motar da ya hau, a zuciya yake tsoron Allah.
Wa yashiru ila sadrihi thalatha marrat. Annabi yana faɗa haka yana nuna ƙirjinsa har sau uku. Yace bi hasbi mri'in min ash-sharri, ya ishi mutum sharri. In dai mutum sharri yake nema, to ya ishe ka, ba sai ka tafi neman wani sharrin ba. In dai ka dage kai sai ka yi wa Allah laifin da zai ƙona ka, to ya ishe ka an yi haƙira akhahul muslim, ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Wulaƙanta musulmi shi kaɗai ya ishe ka sharri a rayuwarka ta duniya. Annabi ya ce kullul muslimu alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Duk wani musulmi ga ɗan uwansa musulmi haramun ne zubar da jininsa, haramun ne ya ci dukiyarsa, haramun ne ya ci mutuncinsa. Wannan hadisi ma Muslim ya fitar da shi. Hadisi nabi da za mu ɗauka shi ma daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji manzo Allah sallam yana cewa al-muslimu, cikakken musulmi shine man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda musulmi suka kuɓuta da sharrin bakinsa, ba zai zage su ba, ba zai ci mutuncinsa ba. Duk wanda in an zo ana tunanin yanzu fa wanda ya zai fara wulaƙanta mutane, zai fara cin mutuncin mu, to wannan ba cikakken musulmi ba ne ba, da saura a musuluncinsa. Musulmi na ƙwarai, dan uwansa musulmi ya aminta, ya san ba zai wulaƙanta shi ba da bakinsa, wa yadihi, da hannunsa, ba zai cutar da shi ba da hannunsa. Wannan shine cikakken musulmi. Wal muhajiru, ya ce sannan cikakken mai hijira shine man hajara ma nahallahu anhu, wanda ya kauracewa abin da Allah ya hana shi. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Na uku, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle ya ji manzo Allah sallam yana cewa ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, ku ji tsoron zalunci, inji manzo sallam. Yace fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, ya ce domin zalunci duhu duhu dufai ne ran tashin alkiyama. Zalunci masifa ne, duhu zai jawo ma a ran tashin alkiyama. Ana cikin wannan halin ka tsinci kanka cikin duhu, ka zo tsallaka siradi, kana neman hanyar da zaka tsallaka, ka tsinci kanka cikin duhu. Akwai bala'in da yafi wannan? To zalunci zai jawo maka duhu ran tashin alkiyama, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wattaqu shuhha, ku guji rowa, ku guji rowa, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum, domin wannan rowar ita ta halakar da al'umma da ta zo kafin ku. Mutanen baya da Allah ya halakar da su, daga cikin abin da ya jawo Allah ya musu talala, ƙarshe Allah ya dirkake su da azaba, shine rowa da suke wa junansu. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, rowa ta sa suka dinga zubar da jinanansu, wastahallu maharimahum, kuma suka halatta abin da Allah ya haramta musu. Hadisi na huɗu shi ma daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, mutum ya tsaya ji wannan hadisi da kyau. Idan kana zaluntar wani, kana tunanin ka ci banza, ya ce amma Allah ya saka ce yo nawa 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 na yi sun fi dubu. To Annabi sallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, ya ce wallahi sai an mayar da haƙƙi zuwa ga mai haƙƙin ran tashin alƙiyama. Duk wanda ka zalunta sai an mayar masa da haƙƙinsa, an muku kisasi, an muku hisabi. Abin da ka ɗauka nasa sai ka biya. In da hannu ka cutar da shi, ka zubar da jininsa, ko ka taɓa lafiyarsa, ko ka ci mutuncinsa, wallahi sai ka biya shi. Ra'ad da baka da shi kuma ran tashin alƙiyama kenan. Annabi ya ce kai ba ma mu mutane ba, hatta yuqada lishatil jalha'i min ashatil qarna, hatta dabba mai ƙaho da ta soki dabbar da ba ta da ƙaho, ranar tashin alkiyama sai an ce tarama. Ita ma sai Allah ya mata ƙaho ya ce rama sukan da taimaki. Dabba fa da ba su da takalifi, ba su da hisabi a kansu, amma sai an musu wannan. Daga ƙarshe a ce su zama turɓaya, su zama ƙasa. Shine kafiri zai ce ina ma ni ma ya mun haka, a ce a ai kai akwai wuta akwai aljanna. To hatta dabba sai an musu kisasi ranar tashin alkiyama. Ina ga mu mutane da Allah ya ɗora mana amana? Kowa ya karɓa amana, sai mutane suka karɓa. Rayuwarka amana ce, duk abin da kai yana nan a rubuce. So da kana tashi alkiyama za a yi maka hisabi akai. Hadisi na biyar daga Aisha, Allah ya kara mata da, take cewa lalle manzo Allah sallam ya ce man zalama qaida shibrin min al-ardi, ina masu cinye filin mutane, ko su ƙwace gidan mutane, ko ka shiga wato iyakar gona ka zalunci dan uwanka da ƙasa. To Annabi sallam ya ce man zalama qaida shibrin min al-ardi, duk wanda ya zalunci wani daidai da ɗani ɗaya na ƙasa wanda ba tasa ba ya ci, Manzo sallam ya ce tuwwiqahu min sab'i aradin, sai an jijjigo ƙasar, an bugo ta daga sama, daga ƙasa ta bakwai, an zaro ta gaba ɗaya, an ɗora wa mutum a kara tashin alƙiyama, an kora shi wuta jahannama, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya zalunci wani, haka Annabi ya ce, daga ƙasa ta bakwai za a jijjigo ƙasar a ɗora maka ran tashin alƙiyama a kora ka wuta. Mutum yana zalunci yana ganin ai ya ci banza, an riga an wuce wajen. Wallahi sai Allah ya saka wa duk wanda ka taɓa zalunta a rayuwarka. Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzo Allah sallam ya ce, inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yana ɗagawa azzalimi kafa, zai ƙyale shi ta zaluncin sa, amma fa idza akhadahu lam yuflitu, idan Allah ya danke shi wallahi ba zai kubuce ba. Da Annabi sallam ya ƙara tabbatar mana da wannan, sai ya jawo mana ayar Qur'ani, ya karanta aya cikin suratul Hud: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Yace haka Allah yake dankar azzalimai lokacin da suke zalunci, lallai dankar Allah mai tsanani ce kuma mai raɗaɗi ce. Haka nan Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, sanda Annabi sallam ya aika shi zai je karɓo zakka garin Yemen, sai ya ce masa, innaka ta'ti qauman min ahli kitab, wasu mutane ne zaka je musu ma abota littafi, ma'ana ba maguzawa ba ne, suna da dan addinin su da suke yi na da, wasu kiristoci ne, wasu nasara ne misali, suna da littafi. Saboda haka fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah, idan ka je wa'azin da zaka fara musu shine ka ce su shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Manzo sallam ya ce masa abin da zaka fara yi kenan, duk wa'azin da ka je ka fara koya mutane tauhidi, kadaita Allah, ba shirka, ba zuwa wajen bokaye, ba wani mutum da yake sai Allah. Mutum ya tabbatar da haka, ya da cikin zuciyarsa, kuma yawa Allah bauta shi kadai, baya hada Allah da wani cikin bauta. To idan aka yi wannan wa'azi, tauhidi ya tabbata, sai kuma su shaida cewa Annabi sallam manzon Allah ne. Wannan baya ba sa rabuwa dama. Yace fa inhum ada'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya, suka yadda ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, suka yi gani manzon Allah ne, fa alimun, to sai kuma ka koya musu, ka sanar da su cewa anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin, Allah ya wajabta musu salloli guda biyar, fi kulli yawmin wa layla, a kowane dare da yini, kullum za su sallah guda biyar. In suka yi ma da'a haka, sai kuma ka ce musu Allah ya wajabta musu zakka. Allah qad iftarada alaihim sadaqatan, akwai zakka, sadaka ta wajibi, tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓe ta daga wajen mawadatansu, wanda yake da wadata, kuɗin sa ya kai nisabin zakka, ya ji shekara ɗaya, sai a fitar a raba gida 40, a ɗauka so ɗaya daga wajen mawadatansu. Faturaddu ila fuqara'ihim, sai a mayarwa da talakawansu. Ba Allah za a kaiwa ba, a tsakaninku ne ku bayan Allah za a raba dan a rage raɗaɗi. Sai a ɗauka daga hannun mai hali a bawa mara hali. Ya ce fa inhum ba'uka lidhalik, idan suka yi ma biyayya, suka yi da wannan, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ina jan kunnen ka, kar ka sake ka ɗauki mafi girman dukiyarsu, mafi daraja. In saniya ce, ka ɗauki uwar garke babbar, kar ka ɗauka, ka samu madaidaiciya, ba karmashashiya ba, kuma ka ɗauki madaidaiciya, kar ka zalunce su. Haka Annabi ya masa wa'azi. Ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Annabi yake gaya wa Abu Zarrin sahabinsa, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Yana ɗagawa ya ce, ya Allah, ga wani bawanka ya zalunce ni, direct take tafiya har sama ta bakwai, ba a tare ta wannan addu'ar. Wallahi in ka zalunci wani ya ɗaga, kar ka sake wani ka ƙara ka wajen Allah ya ce Allah wane ya mun kaza, to Allah ya riga ya karɓa wannan addu'ar. Ba a mata hijabi, in ji Annabi sallam, ba a kange ta, ba a tare ta, ba a mata hijabi. In ka zalunci wani ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah, to abin da zai faru kenan. Allah ya rantse ya ce bi izzati wa jalali, na rantse da girma da buwayata, sai na saka maka ko da ba yanzu ba ne ba. Zalunci ba ƙaramin bala'i ba ne yayan uwa. Shi yasa ma hadisin Abu Hurairah, Annabi sallam ya ce duk wanda yake da wani abu da ya zalunta na dan uwansa, ya je ya nemi yafiya yafiyarsa, qabla an la yakuna dinarin wala dirhamun, tun a zo lokacin da babu kuɗi, babu naira, babu dala, ran tashin alkiyama. Saboda transaction din da aikin lada za a yi da aikin alkhairi. Annabi ya ce in kana lahu amalun salih, in yana da wani aiki da yayi mai kyau, ukhidha minhu biqadri mazlamatihi, sai a ɗauka gwargwadon abin da ya wato ya zalunta. Ka zalunci ne, sai a ɗau ladanka a bashi. Wa in lam yakun lahu hasanat, idan ladanka ya ƙare, aikin ladanka suka ƙare, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a dinga ɗaukan zunubin da ɗan uwansa yayi, fa uhmila alaihi, sai a danna mai akansa. Mutum ya jera tashin alƙiyama, ya Allah, Ban taɓa zina ba a duniya, na ga zina a cikin littafi na, a ce eh, wane da ka zalunta mazinaci ne, sai aka ɗauki laifin zinansa aka bashi. Ban taɓa shan giya ba, a ce wane ka zalunta, aka ɗauko laifinsa aka ɗora maka, aka biya da aikin ladan da kai. Akwai bala'in da yafi wannan? Ka gama rayuwarka a duniya baka yi babban sabo ba, amma an ɗauko wani babban zunubi an ɗora ma saboda ka zalunci wani. A wani hadisin makamancin wannan, Annabi sallam, Abu Hurairah ya ce Annabi sallam wata ne tambayi sahabbai ya ce wai atadruna manil muflis? Kun san wane ne wanda ya samu karaya arziki? Kun san wane ne fallasashe a duniya, wanda ya zama da kuɗi na ba shi da komai? Suka ce eh mana ya Rasulullahi, wanda ba shi da kuɗi, man la dirham lahu wala mata, bai da kayan jin daɗi, ba shi da kayan more rayuwa, shi da talaka a cikin mu, shi ne wanda ya samu karaya arziki mana. Annabi ya ce wannan a duniya kenan ai. A cikin al'umma ta cikakken talaka wanda ya samu babban karayar, dan karayar arzikin duniya ana iya farfadowa, amma wanda ya asarar lahira ya gama asara kenan har abada. Ya ce shi ne wanda zai zo ranar tashin alkiyama, babban mai karayar arziki shi ne wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi salatin, ga sallah yayi mai kyau, yadda Annabi sallam ya koriya kwatanta, yayi mai kyau da khushu'inta da komai, Allah ya karɓa, an rubuta mai a littafinsa. Wa siyamin, ga azumi, kullum yana ta azumi. Wa zakatin, yana ƙoƙarin ba da zakka, yana sadaka, yana komai. Sai dai kashi inda matsalar take, wa ya'ti qad shatama haza, sai a zo ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Wa qazafa haza, ya yi wancan kazafi. Duk ustadun nan masu hijabi ai duk mutanen banza ne, ai su ma yan hizban kaza kaza suke yi, baka ji baka gani baka zo ka adar. Ya yi wa wani kazafi. Wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani. Akwai mutanen da in ka sake bashin su ya kai hannunka sai ya ce wallahi ana cikin yanayi ne, kuma ya samu damar da zai biya ya ƙi biya. Za ka bayar inda baka da shi. Wa akala mala hadha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ci dukiyar wani. Ka ci haƙƙin mutane, wani ya ma aiki, ya ci wahala, yayi gumi, ka biya shi haƙƙinsa, ka ƙi kai, kuma kana da dama. Wa safaka dama haza, ka zubar da jinin wane. Wa daraba haza, ka daki wane. Fa yuba hadha min hasanatihi wa hadha min sayyi'ati, sai a dinga ɗiban ladansa, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan ladansa. Hadha min hasanati wa hadha min hasanati, ai taraban ladansa. Kayi sallah, ka tashi tsakar dare, kayi sallah, kayi azumi, kayi tahajjud, kayi qiyamul layli, duka ɗiba an ba mutane saboda kai azzalimi ne. Fa in faniyat hasanatuhu qabla, to sai kuma ladan ya kare, ga mutane a layi ba a gama biyan su ba. Sai a ce to ku kun yi laifi, eh, ni na taɓa laifi kaza, wani ya zalunce ka, eh, to kawo kaza. Sai a ɗauki wani gundume mai laifi da ya ɗora masa. Ukhidha min khatayahum, sai a dinga ɗiban zunubansu. Fa turihat alaihi, sai a loda mai a kansa. Annabi sun matsirha fi nar, sai a tisa ƙiyarsa zuwa wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Hukuncin duniya a cikin hadisin Ummu Salama mata Sallam, kar ka zaci wai dan an je kotu ko an je wajen yan sanda kana daɗin baki ko kana da fawa, ka iya ba da cin hanci, ka iya kaza, ka iya kaza, ka tsira. Wallahi baka tsira ba, akwai wani sabon hukuncin a ran tashin alkiyama. Annabi sallallahu ya faɗa cikin wannan hadisi, yake cewa, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, yake cewa za ku zo, inna ma ana basharun, ya ce ni mutum ne, ban san gaibu ba sai dan abin da Allah ya sanar da ni. Yace inna ma ana basharun, haka Allah ya faɗa Qur'ani, ya ce ni mutum ne, inji Annabi sallallahu. Wa innakum takhtasimuna ilayya, zan kawo min ƙara, a kawo min ƙara, a kawo min alƙalanci, wane ya min kaza. Wala alla ba'dakum yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, me yiwuwa shi wanda ba shi da gaskiya ya fi daɗin baki, ya fi iya bayani. Wa qudiya lahu min hawi ma sami'a, sai ne hukunci da abin da na gani a zahiri, dan Allah bai san gani abin da yake a ɓoye ba, abin da yake a zahiri sai ne hukunci akan sa da na gani. Annabi sai ya ce mana faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda ya hukunci akan haƙƙin dan uwansa, na ɗauki haƙƙin da ba nasa ba na bashi, ya ce fa inna ma aqta'u lahu qit'atun min narin, ya ce wallahi wuta na yanko na bashi, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya tsoron Allah ya ki karɓa. Saboda haka hukuncin ba a duniya za a yi ba. Allah ya sa mu dace. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait. اللهم اجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فقوموا إلى صلاة.
Kafin ka mutu ka tabbatar da cewa dukiyarka ta sa mutum 100 sun musulunta. Ga maguzawa nan a kusa da mu, ga ƙungiyoyi nan waɗanda suke shiga lunguna da ƙauye suna musuluntar da maguzawa. Ka ware miliyan 1 ka ce in Allah da wannan miliyan 1 so nake mutum 100 su musulunta, wallahi za ka sha mamaki. Wannan mutum 100 idan suka musulunta, to ko ka mutu kamar baka mutu ba ne, kana raye, kana raye. Amma yanzu sai ga idan biki ya taso, wannan miliyan 1 da ita za a kama event center. Ita ma event center din ba wai ta can kololuwa ba, da miliyan 1. Wace miliyan 1 in ka sa ta, wallahi sai ta musulunta ma da mutum 100. Saboda haka ya kamata mu rinka tunani me ya kamata mu yi da dukiyarmu, me ya kamata. Ya kamata mu sai aljannar Allah, mu sai aljannar Allah. Dama ce Allah ya baka, dama ce Allah ya baka.